Allah shi ne shaidar mu. Mu tarbiyyar da aka yi mana ba tarbiyya ce ta fito ka fito ka ta hauragiya ba. Ba ma sha'awar wannan, ba mu san yadda ake yi ba, kuma ba ma fata Allah ya jarrabe mu da irin wannan abu. Da a ce mu ɗan hauragiya ne, wasu da suke magana a gidajen rediyo da social media, wasu a shekarar da aka haife su, ni ina karantar da risala. Amma mun ba muna harka da kai ba, ba ruwa na ni kaɗai nake yawo, saboda kamar da na faɗa a wancan muhabara, mu an koya mana Allahumma la tu'akhizni bima yaquluna waghfir li ma la ya'lamun. Wani mukabara da jin ka isa duk wannan ba shi ba ne. Abin da ake buƙata shi ne ka roki Allah ya baka ilimi wanda zai sa ka so annabi, ka ga girman annabi, ka so muminai, ka ga girman muminai. Idan wani yana saba maka a ra'ayi, ka mutunta ra'ayinsa. Ni a tsawon zaman da na yi a zaure, ba irin mutumin da ban gani ba, babu shi. Makarantar da nake zama a hannun dama na mafi yawanci 'yan izala ne. Da yawansa a wajena suka yi karatu na ulumul hadis, a wajena suka sauke alfiyatul hadis ta Imamu Suyuti, alfiyatul Iraqi ta Imamu Alhafiz Iraqi ta hadisi, a wajena suka yi usulul fiqh, suka yi abubuwa da dama. Kuma wallahi Allah shaida ne, sun sani ban taɓa nuna musu bambancin aƙida ba, ba mu taɓa ba wallahi. Abin da muka gamsu da shi shine in Allah ya jarrabe ka da ilimi, to kai ƙoƙari ka sauke yadda za ka iya. Dan ilimi musiba ce, amma abin da ya fi ilimi musiba shine ka ji a ranka kana so sai an san ka, sai ka yi suna, sai ka ɗaukaka. Abin da ake cewa trending a zamanin yanzu, ita ce babban musiba. Da a ce kowa zai roki Allah, Allah ya bashi ilimi na kaskantar da kai, al'ummar mu ba za a lalata ta ba. Umar bin Abdulaziz, wanda ake wa take da Khamisul Khulafa, duk da dai malamai na musulunci suna ganin bai kamata a kira shi da Khamisul Khulafa ba, saboda bai kai matsayin sahabbai ba, ba kuma zai kai matsayin sahabbai ba. Amma duk littafin da aka rubuta na tarihinsa haka ake rubuta. To ya faɗi wata magana yana cewa rahimallahu ashaba Muhammadin law kana qawluhum wahidan kana nasu fi dhiqin. Yace Allah ya ji kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da fahimta ɗaya Allah ya musu, magana ɗaya suke ta ilimi, da mutane sun samu kansu a cikin kunci. Wannan ya nuna cewa addinin musulunci addini ne mai faɗin gaske. Mutum ɗaya ba zai zamanto shi zai ba da fatawa a musulunci ba in ba Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne kaɗai kafin wafatinsa ba wani sahabi da yake ba da fatawa sai ya samu stamfi ta manzon Allah. Shi yasa idan kuna karanta tarihi na at-tashri'ul Islami, za ku ga cewa a lokacin da annabi yake da rai, masdarin shari'a guda biyu ne kawai, daga Alkur'ani sai sunna. Ko kiyasi kai sai annabi ya tabbatar da shi, ko ijtihadi kai sai annabi ya tabbatar da shi. Ba sahabin da yake yanke hukunci annabi yana nan baya yi. Sai bayan wafatin annabi aka samu ijma'i, sai bayan wafatin annabi ijtihadi ya zamanto masdari na shari'a. To bayan ijma'i duk wani masdari na shari'a da ka sani malaman musulunci sun yi saɓani a kansa. To idan Imamu Maliku misali ya saba da Imamu Abu Hanifa akan masdari na shari'a, Imamu Ash-Shafi'i ya saba da malaminsa Imamu Maliku a mas'ala ta hukunce-hukunce da fatawa ta addinin musulunci. Idan ka ɗauko kitabu al'um, Mawsu'atul Um, shine littafi mafi girma wanda Imamu Shafi'i ya rubuta a babi na fiqhu da hukunce-hukunce. Idan ka duba mujalladi na 7 ko na 8 nasa, za ka ga babi guda Imamu Shafi'i yayi yana magana akan saɓanin da nake da shi ni da malami na Maliku. Kuma wannan saɓanin da ya bayani bai raina Maliku a cikinsa ba. To kaga abin da ya kamata shi ne, idan ka zo kana karantar da mutane wata mas'ala, sai zamanto mas'alar ba mujma'un alaiha ba ce, wani ya fahimci kaza, wani ya fahimci kaza. To adalcin ilimi shi ne ka ce ni ga fahimta ta, Ga hujjojina da kaza da kaza da kaza da kaza. In ba ka so kai tallar ra'ayin wa'yancan, sai ka ce wasu kuma ba su yarda da wannan ba. In kana neman hujja, ka je ka tambaye su. Ai kai adalci. Amma ka zo ka karanta mas'alar da saɓani aka yi a kanta, saɓanin tun daga zamanin sahabban manzon Allah har yanzu ana saɓani a kanta, amma ka kalli mutane ka ce mutum biyu ne za su hukunta musulunci gaba ɗaya, ai ba kai mana adalci ba. A ce duk maganar da aka ɗauko, in dai Shekul Islam Ibn Taymiyyah bai mara mata baya ba, idan har Ibn al-Qayyim bai mara mata baya ba, wannan ba addini ba ne? Ai ba kai mana adalci ba. Mu ba mu ce su ba malamai ba ne, malamai ne, amma mun yadda kafin su akwai wasu malaman, muna ganin girman su kuma muna girmama ragowar malaman. Idan malamanmu sun saba wa malamanka, me na tashin hankali? Ka ɗauka tawakka ban mu da malamanmu. Amma ka zo ka kalle mu ka ce da mu wai mu malamanmu ne ba su gane ba, kai ne ka gane, addinin ka shine daidai, kuma kai ba aiko ka aka yi ba, kai mana adalci ba. Ko a tsarin Najeriya, ai kowa siyasa da ya ga dama yake, balle addinin Allah. To inda kaɗai muke matsala da su ke, mun karanta usulul fiqh, mun san ƙa'idodi na sabanin malamai, mun san dawabi na ikhtilaf bainal fuqaha, bainal ulama, duk mun san yadda ake yin sa. Amma ba ka jin ana zagin juna, ba a cin zarafin.